Kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙasashen Iran da Isra'ila sun kwashi kwanaki 7 suna musayar makamai a tsakaninsu, daidai lokacin da shugaban Amurka ke auna yiwuwar shigar ƙasarsa cikin wannan rikici. A Najeriya kuwa, shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ne ya nuna takaicinsa kan yadda har yanzu jami'an tsaro ba su kama wani daga cikin waɗanda ake zargi da kai harin Benue ba. Hakanan za ku ji cewar akalla bakin haure 60 ne ake fargaban sun nutse a teku bayan da wasu jiragen ruwa suka kife a gabar tekun Libya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin da aka shiga kwanaki na 7 da yaƙin da ake gwabza tsakanin ƙasashen Iran da Isra'ila, har yanzu babu wata alamar tsagaita wuta in baya ga musayar zafafan kalamai da kuma ta makamai da ake yi a tsakaninsu. A jiya jagoran juyin juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya shaidawa Iran, wato ya shaida cewa Iran ba za ta miƙa wuya ba. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump bai kai ga yanke hukuncin shiga cikin wannan yaƙi kai tsaye ba. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan masanyar makamai masu linzami da aka kwana ana yi a wannan yaƙi, har da masanyar kalamai masu zafi, domin a jiya jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa mai wuya ba, tare da jan kunnen ƙasar Amerika muddin ta shiga cikin wannan yaƙi to za ta tafka ɓarnar da ba za ta taɓa gyaruwa ba. A nashi waje, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kashedi kan shigar sojojin wata ƙasa a cikin wannan yaƙi, a yayin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ke cewa bai kai ga tsayar da wata matsaya ba kan shigar ƙasarsa a wannan yaƙi don taimaka ma Isra'ila. A game da waɗannan kalamai na Donald Trump, ƙasar Iran ta kirayi jakadan ƙasar Swiss da ke Tehran, wanda shi ke wakiltar ofishin jakadancin Amerika a Iran, don ba da ba'asi. Ana tsaka da haka ne kamfanin lancin labaran AFP ya ruwaito cewa ƙasar Iran ta kirayi wani sabon zaman taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a gobe Juma'a. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a nashi waje shi ya gode wa shugaba Donald Trump a game da irin taimakon da ƙasarsa take basu na kare sararin samaniyar Isra'ila a tsawon lokacin da aka ɗauka ana tafka wannan yaƙi.
To a wani labarin kuwa, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi kan yin amfani da ƙarfin soji wajen shiga tsakanin yaƙin Iran da Isra'ila, inda ya ce hakan zai iya ƙara rura wutar rikicin a Gabas ta Tsakiya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya yi Allah wadai da yadda ake samun salwantar rayukan fararen hulan da basu ji basu gani ba da kuma tarin dukiyar da ake lalatawa. Ya ce warware rikicin ta hanyar diflomasiyya ce mafi dacewa, musamman abin da ya shafi shirin nukiliyar Iran. Ma'aikatar tsaron lafiyar Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 140 a hare-haren da suka kai cikin sa'o'i 24, daidai lokacin da Falasɗinawa ke kokawa kan cewa an mance da halin da suke ciki bayan da hankali ya koma kan yaƙin Iran da Isra'ila. A cikin wancan adadi dai da aka kashe mutane 40, sojojin Isra'ila sun kashe su ne a ranar Talata lokacin da suka taru suna dakon a raba musu kayan abinci. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya kai ziyara jihar Benue ya kuma gana da al'umma da sauran masu ruwa da tsaki na jihar, ya ce babban fatansa shine ganin an dawo da yadda ake zama lafiya a tsakanin al'ummar jihar wanda ke fama da rikici na tsawon lokaci. To sai dai Tinubu ya bayyana takaicinsa a game da yadda har yau zuwa wannan lokaci da ya kai ziyara jihar ba wani jami'in tsaro da suka kama biyo bayan wancan rikici. Ga dai abin da shugaban ke cewa.
I give you the assurance that we will find peace.
Ina ba ku tabbacin cewa za mu maido da zaman lafiya, za mu maye gurbin wannan tashin hankali da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
We will convert this tragedy to prosperity. Police, I hope your men are on alert to listen to information.
Ina fatan rundunar 'yan sanda ta sanya jami'anta cikin shirin kota kwana domin karɓar mahimman bayanai.
How come no arrest is being made? I expect there should be arrests of those criminals.
Wai tukuna ma, ta yaya har yanzu ba a fara kama wasu masu hannu a wannan al'amari ba?
Christopher, thank you very much.
Ina buƙatar ganin haka.
I want your comment.
Babban hafsan tsaro, ina buƙatar kai tsokaci.
Thank all of you.
Ina muku godiya, amma ya kamata mu sake zage dantse wajen zakulo waɗannan miyagu.
But we need to keep our ears to the ground. Let's get those criminals.
Shugaban NIA da SSS, ku sake ƙarfafa hanyoyinku na tattara bayanan sirri domin tabbatar da cewa irin haka ba ta sake faruwa ba.
Let's get them out. So DGNIA and DGSSS, through your information channels, tangible intelligence that this will not occur again.
Fassarar kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu kenan. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya kuma shugaban kwamitin sulhu na tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Ambassador Yusuf Tuggar, ya nuna damuwa kan matakin da aka shigar da dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar cikin sabon tsarin hana 'yan ƙasar su shiga Amurka. Yana mai cewa hakan a matsayin wani gagarumin koma baya ga fannin kasuwanci da diflomasiyya da ma ci gaban yankin baki ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron kwamitin da yake jagoranta na ECOWAS karo na 54 a Abuja, ministan ya yi gargaɗin cewar irin wannan mataki na iya kawo cikas ga ƙoƙarin ƙara danƙon alaƙar ƙasashen da Amurka, daidai lokacin da yankin ke dab da cimma tsarin tattalin arziki da tsaro na bai ɗaya. Kamfanin da ke sanya ido kan albarkatun man fetur a Najeriya na shirin fara aiwatar da sabbin dokoki da za su buƙaci dole masu haƙo mai su nemi izinin fitar da man fetur ɗin daga ƙasar, da takardar tantance jiragen ruwa da za su yi dakon man, da kuma karɓar lamba ta musamman da za su ta taimaka wajen sa ido kan jigilar da suke yi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin Najeriya ta ce sabbin matakan za su bayar da damar sa ido kan yadda ake jigilar fitar da man fetur daga ƙasar da zumar daƙile satar da ake kuntukawa da kuma 'yar burin-burin ɗin da ake yi mata wajen tantance adadin man da ake fitarwa daga tashoshin ruwa, sai kuma ƙara yawan kuɗaɗen shigar da gwamnatin Najeriya ke samu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wani kakakin ma'aikatar da ke sa ido kan albarkatun man Najeriya na cewa sabon sauyin zai maye gurbin tsohon tsarin da a ƙarƙashinsa ana buƙatar masu haƙar mai da kuma dakonsa su gabatarwa hukumar kastam kayayyakin da suke shirin fitarwa ƙetare ne kawai domin samun izinin yin hakan. Sharaɗan da ke ƙarƙashin sabbin dokokin sa idan kan fitar da man daga Najeriya sun haɗa da gabatar da cikakkun bayanai kan duk wani jirgin ruwa da ke shirin da man zuwa ƙetare. Bayanan kuma za su ƙunshi tashar ruwan da zai kai kayan da ya ɗauka da kuma nauyi ko adadinsu, sai kuma lokacin da zai ɗauka kafin ya kai inda ya nufa. Muddin aka karya sabbin dokokin bayan fara aiki da su, to fa akwai biyan tarar da yawanta ka iya kaiwa dalar Amurka 20,000.
Wato a garin Takaita da ke yammacin jihar Zinder, wata motar dakon man fetur da ta lalace a kan hanya ta gangaro inda ta danne mutanen da ke tsaka da ci kasuwa. Shaidun gani da ido sun ce mutane biyar ne suka mutu, wasu uku kuma suka samu raunuka. Marwana Husaini ɗan ɓaci mazaunin garin ne, ya kuma yi mana ƙarin bayani.
Mutane ne suna cikin harkoki na kasuwa ne a garin da take ta. Ana cikin wannan halin ne ashe kan tudu akwai wata babban mota da ake aikin gyaran ta. Ta yi da mai ne sai ta yi baya baya ta gangaro ta shigo jama'a. Akwai wasu da suka gani lokacin da ta taho suna ihu, mutane su kauce, su kauce, su kauce. To haka da ta taho sai ta bugi wata jan mota, sai ya rage mata ƙarfi a yanayin yadda take tafiya. Ba kowa a cikin mota, dama direban ba a ciki yake ba, ana gyara ne. Da ta wannan baya bayan sai ta zo ta shiga shagunan mutane. Shago uku ne dai ta shiga. To cikin ikon Allah dai shagunan cikin su ban mutane, sai dai ta taushe wasu ta nike su, wanda su ne da aka samu mutum biyar suka rasu, akwai mace guda ɗaya har da ɗan jariri ma. Kuma akwai uku wanda suke a gidan asibiti, akwai mutum ɗaya shi ma daidai shi da sauƙi alhamdulillah. Motar ana ganin kamar babu kal a jikinta kuma babu birki a wajen motar, kamar iskan na cikin birki ya ɗauke.
Marwana Hussaini wani mazaunin garin Takaita kenan. Hukumar kula da 'yanci rani ta duniya ta ce akalla bakin haure 60 ne ake fargaban sun nutse a teku bayan da wasu jiragen ruwa biyu suka kife a gabar tekun Libya a ƙoƙarin tsallakawa Turai. Hukumar ta ce a ranar 12 ga wannan watan ne aka samu kifewar jirgin farko, inda aka samu nasarar ceto mutum biyar, amma wasu 21 suka ɓace, cikinsu kuwa akwai 'yan ƙasar Eritrea shida, mata uku da yara uku, da 'yan Pakistan biyar da 'yan Masar huɗu da 'yan Sudan biyu, sai kuma wasu mutum huɗu da ba a gano ƙasar da suka fito ba. Jirgi na biyu kuwa ya kife ne a ranar 13 ga wannan watan, kuma mutum ɗaya ne masunta suka samu nasarar kubutarwa, inda ya ce akwai ƙarin wasu mutane 39 da suke tare da su a cikin wannan jirgi.
Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, IPMAN, ta yaba da sabon shirin matatar man Dangote na fara rarraba man fetur da diesel daga Lagos zuwa sassan ƙasar. Sai dai ta ci gaba da nuna damuwa kan sabon harajin naira 12,500 da gwamnatin Lagos ɗin ta sanya kan duk wata mota guda kafin bin titin Lekki da ke baiwa, wato da ke kaiwa matatar Dangote da sauran kamfanoni mai da ke yankin, matakin da ya haifar da fargaban samun ƙarin farashin litar mai musamman a arewacin ƙasar. Sai dai a tattaunawarsa da Ahmad Abba, shugaban ƙungiyar IPMAN Alhaji Abubakar Mai Gandi ya ce bayan ɗan yajin aikin da direbobin dakon mai suka yi, gwamnatin jihar Lagos ta sanya ranar yau Alhamis domin cimma matsaya kan wannan batu. Ga dai tattaunawarsu ta gudana.
Eh to, abin da ya kawo wannan fargaba gaskiya yana da nasaba dangane da gwamnatin jihar Legas suka ce ba su da ko wannan mai su zo su zanka biyan su wasu kuɗaɗe, wato 12,500, wanda yake dama sun kira mu mun fara zama da su, mun gaya musu cewa ga abin da za mu biya. Sai rana ɗaya kawai suka hiso suka ce ga abin da suke son a zo a biya su. To kaga dama shi mai yana da abu, idan aka ɗauki kwana ɗaya ba a loda kayayyaki ba, to za a ɗan samu ƙarancin shi. Amma dai muhimmin abu a nan, ita kanta gwamnatin jihar Legas sun ce kira Alhamis mu zo mu zauna da su domin a yi yarjejeniya tsakani a cimma abin da ya kamata a zanka biya a kai.
Eh, a wannan Alhamis kenan.
Eh, a wannan Alhamis.
To, ana cikin haka kuma sai ga matatar man Dangote ta sanar da lalle za ta fara rarraba manta ga abokan cinikayyarta, maimakon su su zo su siya, za ta fara ɗaukan mai ɗin tana rarrabawa, har ma ta gabatar da motoci kimanin 4,000 waɗanda suke amfani da tsarin nan na CNG, wato waɗanda ba sa gurɓata muhalli. Ya kuka ji wannan sanarwa?
Eh to, gaskiya wannan sanarwa ko da muka same ta abin bai ba mu wani mamaki a kai ba, domin shi kai ne Dangote mun san cewa ɗan kasuwa ne, sa'an nan kuma dama muna hulɗa tare da shi, muna sayan mai, muna zuwa can a wajen shi muna lodo wannan mai. Saboda haka mu a matsayin mu 'yan kasuwa masu zaman kansu, abin da muke mishi fata to Allah ya sa abin da ya ce zai yi zai ci nasara a kai, kuma mu muna za mu ba shi goyon baya domin mu ma mu shiga cikin wannan rabon mai da ya ce zai yi a iska cewa mu ma za mu zo mu karɓa mu raba domin mu kai gidajen mu mu sayar.
Wannan ba zai shafi harkokin wato musamman ɓangaren masu motoci ba.
A ya zai shahi ɓangare, tunda kaga shi ai mota 4,000 ne ya ce ya zo da su, kuma yana son ya rage farashi domin al'umma su samu sauƙi. To kaga mu duk abin da zai kawo sauƙi ga al'umma to mu muna yaba wannan abu. Saboda haka muna jiran ya soma, mu dai abin da muke buƙata to idan ya kawo wannan mai to ya yi ƙoƙari ya ba 'yan kasuwanmu domin su kai gidajen su su saida.
Kuma wannan matakin kana gani zai iya kawo sauƙi da ake buƙata ɗin?
Eh, zai iya kawo sauƙi domin kaga irin motocin da ya ce zai amfani da su to akwai ragowa, suna da bambanci da waɗanda ake amfani da su na sayan diesel haka. Tunda kaga ya ce zai amfani da iskan gas ne domin ya ɗauko wannan mai ya kawo arewacin Najeriya da kowane ɓangare na Najeriya baki ɗaya. Saboda haka muna kyautata zato idan ya yi wannan to za a samu sauƙi ko kuma za a samu ragowar farashi dai duk yadda yake.
Ma'ana dai ƙungiyar IPMAN ba ta da wani fargaba dangane da wannan sabon shiri.